إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko a taƙaice zan yi ɗan jan hankali ne dangane da waɗansu abubuwa da suke faruwa a 'yan kwanakin nan dangane da zuwan da Kiristoci, ko in ce shugabannin Kiristoci, suka yi fadar shugaban ƙasa. Da ko shakka babu, wannan zuwa da waɗannan bayin Allah suka yi fadar shugaban ƙasa ya tada ƙura, kuma ya fito da abin da muke faɗa a fili ƙarara, wanda ko daɗewa ba a yi ba a 'yan kwanakin nan, wanda ni kaina na yi takaitaccen bayani dangane da irin yadda mutanenmu na arewa da 'yan midiya da waɗansu cikin masu wa'azi suka saba zagin shugabanni, wani lokacin irin zagin da ba su ji ba ba su gani ba. Har ma na ce ba Rarara kaɗai ne ke zagin shugabanni ba, duk da masu zagi sun yi zagi, waɗanda kuma za su fahimta sun fahimta. To abin da muke faɗa 'yan kwanakin nan, abun ya ƙara fitowa fili na irin sarrai da rashin mutuncin waɗansu daga cikin mutanenmu. Abin da ya sa na faɗi haka, zuwan waɗannan shugabannin Kiristoci fadar shugaban ƙasa ke da wuya, waɗansu cikin 'yan social media da waɗansu cikin waɗanda suke kiran kansu 'yan gwagwarmaya sun tasan mazagin, musamman waɗansu cikin manyan malamai da mai alfarma Sarkin Musulmi. A ƙarƙashin wannan har ake yaɗa wata magana da aka ce Sarkin Musulmi ya ce ya kamata a ƙara bawa Tinubu dama a ƙara zaɓarsa 2027. Muƙaddara mai alfarma Sarkin Musulmi ya faɗi waccan maganar da ake yaɗawa cewa ya faɗa. Tambayar da zan yi shine, shin a musulunce, a matsayinka na musulmi, kuma a dokar ƙasa a ƙasance, ya halatta ka dinga surfa wa Sarkin Musulmi zagi, kana ce masa maci amana, kana ci masa mutunci saboda ya ce a ƙara zaɓar Tinubu? Sarkin Musulmi bai riƙo hannunka ya ce je ka dangwala Tinubu ƙuri'a ba. Kai ne da ƙuri'arka a hannunka, akwatin zaɓenka na unguwarku. Ranar zaɓe kana da ‘yanci ka je ka dangwala wanda ka ga dama. Sarkin Musulmi bai ce dole dole sai ka ji maganarsa ba. Idan ma shi ya faɗa, shawara ya ce yana shawartar, idan ma maganarsa ce, duk da na ga ana ƙaryata cewa ma bai ma san da maganar ba, ba shi ya faɗa ba. Amma labarin yana fita, kafin a tabbatar da shi ya faɗa ko ba shi ya faɗa ba, mutane suka dinga surfa masa zagi. Kwanan nan waɗansu cikin malamai da waɗansu cikin ku 'yan social media kuka dinga kare Pantami cewa an zage shi. Shi yasa na ce abun munafunci ne, na ce ƙarya kuke yi, mutanen banza ne ku. Na ce abin da yasa kuke zagin wanda kuke zargin yayi ɓatanci ga Pantami, kuna masa haka ne saboda kuna zargin yana tare da Tinubu. Kuma waɗanda suke zagin Rarara ko waɗanda suke zagin a wanda suke tare da Tinubu, idan malami ne kai, a matsayinka na malami ana sauraron ka, ba mamaki wanda kake kallon sa a matsayin babban malami bajimi, wanda gabansa kake zuwa ka durƙusa, ko shi ya koyar da kai karatun da kake a yanzu, tare da takarar Tinubu yake yi, kuma ya karɓi kuɗin Tinubu. Wannan maganar da nake faɗa, a ajiye ta, ku ajiye ta as a document, da nake cewa wayannan ƙananun malaman, wayannan ƙananun ustazan marasa kunya da kuke fitowa ku dinga zagin waɗanda suke tare da Tinubu, mutum mawaƙi ne, a'a ba mawaƙi ba ne, ɗan siya, wallahi akwai manyan malaman ku waɗanda a gabansu kuka yi karatu, sun je suna zuwa suna karɓar kasansu da sunan 2027 ambition. Kuma wannan magana da nake gaya muku ba ina gaya muku ba ne da ka ko ba a jahilce nake faɗa ba, amma tunda ku ba ku sani ba kuma ba kwa san ku sani, jahilcin ku yana ku ku sani. In nace jahilci shine kun jahilci Yadda siyasa take gungurawa a yanzu. Saboda haka to yanzu dai ta bayyana, kare Fanta ko karewa da ake yi ta cewa an ci mutuncin Pantami, an zage shi, munafunci ne. Domin kurin gashi daga bayyanar waɗancan mutanen waɗanda rashin gaskiya ya kai su. Na ce rashin gaskiya ne, zan faɗi dalilai na. Rashin gaskiya ya kai su fadar shugaban ƙasa, amma ba ku jira ba kun kama zagin shugabanninku. Wallahi kai can ku, kuma tir da ku waɗanda kuka yi zagin nan. Tir da ku, kai can ku, kuma munafukai ne ku. Ƙaryar kare daraja kuke ta manyan ku, ƙaryar kare darajar malaman ku kuke, munafukai ne ku. Na faɗa na maimaita, wanda duk ya banni ban yafe ba. Waɗancan in koma kansu, waɗanda suka, sannan kafin in je kan waɗancan, in ba rashin adalci ba, su sarkin musulmi ba a yi wata 3 ba aka nuno sarkin musulmi ƙararraga su tare da shugaban ƙasa, suna zaune suna wa shugaban ƙasa bayani na abin da ke faruwa na matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. A lokacin ma sarkin musulmi ne alfarma kan abin da ya shafi shari'ar su Malam Nasiru El Rufa'i, idan ban manta ba, a lokacin aka yi wannan aka watsa, amma ba ku fito kun yabi sarkin musulmi ba da shi da waɗanda suka je fadar shugaban ƙasa a lokacin, yadda kuka fito a yanzu kuna yaban waɗannan arnan, ba ku fito kun yabi sarkin musulmi ba, tunda ku mutanen banza ne. A lokacin mutum nawa ne suka fito suka jinjina sarkin musulmi suka ce ya kyauta? Lokacin da Malam Sani Yahaya Jingir suka je fadar shugaban ƙasa tare da arnan Plateau shugabanninsu, Malam Sani Yahaya Jingir ya fita ya faɗa wa shugaban ƙasa damuwar al'ummar Plateau, irin tribalism da ake nuna musu. Amma tun da ba ku yadda da wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa ba, munafikai ne ku. A lokacin duk da haka kun zagi Malam Sani Yahaya Jingir, kuka ce da ya je fadar shugaban ƙasa waɗancan suna magana akan kabilarsu da sauran mutanensu, shi ya je yana magana kan abun da ya dame shi a karan kansa. Haka kuka dinga yaɗawa saboda ba ku da adalci. Amma yau kuna yabon shugabannin arna, ai kun ji kunya ku kuwa. Sannan bayan wannan, wallahi Dr. Bashir Ali Umar, Allah ya saka masa da alkhairi, ƙarƙashin ƙungiyarsu iri-kiri suka fito, babu irin rigimar da basi ba, ba irin abin da Dr. Bashir bai faɗa ba, ya sai da ransa akan shugaban INEC na yanzu cewa ya kamata a cire shi. In ba munafakai ba ne ku, mutum nawa suka taya Dr. Bashir kira? Irin mu ne kawai, bidiyoyin suna nan, a koma idan ba mu taya shi ba mun yadda amma rataye mu. Irin mu ne kawai muka fito muna taya abin da Dr. Bashir ya faɗa, muka fito muna ɗora. Amma ku saboda ƴaƴan haram ne ku, kun fito kun taya Dr. Bashir. Mutum nawa a cikin ku suka fito? Dr. Bashir menene bai yi ba? Dr. Bashir, Allah ya saka masa, ya kai sama da sati 3 yana magana kan shugaban INEC ɗin nan, wanda waɗannan shugabannin arnan da suka je magana akan shugaban INEC ɗin nan, magana ɗaya kawai suka yi. Dr. Bashir ya yi maganar sama da tun wata 3 da suka wuce. Dr. Bashir ya hau mambarin Juma'a, ya hau ina ne, ya je ya samu shugaban ƙasa ya ce ba su san shugaban INEC ɗin nan saboda ba su yarda da shi ba, saboda kar ai mutumin nan ba zai adalci ba, za a yi amfani da shi ai magudi. Dr. Bashir ya yi wannan, amma ba ku shi Dr. Bashir duka ba ku yaba masa ba, ba ku yi komai ba. Yau shugabannin arna, ai kai dan arewa ka zama maciji, baka da ramin kanka. Kuma wallahi tallahi lokacin shan wahalarka, lokacin daina shan wahalarka wallahi bai yi ba. To duka bayan waɗannan abubuwa na alkhairi da irin waɗannan manyan suka yi, waɗanda ku ba ku sani ba ko kuma kun sani munafunci ya sa kun ƙi ku yaba musu, yau kuna yaba waɗancan. Bayan wannan, mu kalli zuwan da waɗannan mutanen suka yi gaban shugaban ƙasa. Maganar da suka yi guda biyu, maganar talauci da rashin tsaro, wannan maganar ta munafunci ce. Ni da nan nace ta munafunci ce, wanda waɗannan mutanen ya kamata ne ma su fito su bawa gwamnatin Najeriya da musulman arewacin Najeriya haƙuri na kitififi da makirci da suka je suka shirya na cewa ana Christian genocide. Waɗannan ne ba suka je suka ce fa ana musu kisan ƙare dangi. Amma yau ku musulman arewa kun manta, yau har kun manta da sharri abin da suka je suka kullo muku, Allah ya fidda ku da kyar. Waɗanda suka je suka shirya abin da sai da Amerika ta kawo sojoji Najeriya, aka so a yaƙe ku, a dinga cilla muku bama bamai dan a goge tarihin ku, ku musulman arewa. Kun manta irin abin da waɗannan mutanen suka je suka shirya muku. Kuma billahi lazi Allah ne ya ƙwace mu gaba ɗaya, ba wani dabarar kuma ba kawai ba, dan me kuka yi? Amma waɗannan mutanen haka suka je suka shirya a cikin su da shugaban INEC ɗin nan wanda dan uwansu ne, da fasto fasto a cikin su, haka suka dinga rubuta kasidu da takaddu, suka shafa shekaru suna wannan rubutun, suka samu suka yi amfani da waɗansu daga cikin fadar shugaban ƙasa na yanzu, Waɗanda mutanen su ne ana zargin da matar shugaban ƙasa, ba ma ana zargin mu, domin an ga matar shugaban ƙasa a fadar White House ta America ta je tana yaban shugaban ƙasa America na hari da ya kawo arewa. Waɗannan mutanen fa su ne suka ƙulla mana fa wancan sharrin fa muka sha da ƙyar. Yau su ne za su zo suna maganar tsaro. Ina American da suka je suka gaya mata? Ina American da suka je? Wasu manta, in maye ya manta, ya ci ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala Alqur'ani mu abin da ya gaya mana ba za mu sauka daga kai ba. Allah ya ce: "Ha antum haula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw addu alaykumul anamila min al ghayb qul mutu bi ghayrikum." Allah ya ce: "In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit." Waɗannan mutanen su ne ba irin sharrin da ba su yi mana ba. Yanzu ne masoyan mu saboda waccan.